ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 28 ga watan 12 watan Zulhijja, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. A yau ita ce ranar 7 ga watan 8 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Gimbiya Street a nan babban birnin tarayya Abuja, wato yankin Area 11 kenan ko, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Sharhu Sunna, rubutawan dattijon malami Imamul Barbahari, Allah ta'ala ya ji kansa, wanda babban malami Sheikh Fauzan Fauzan ya ma wannan littafi sharhi. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 54. Za mu tashi qadiyya ko gaba ta 62, haka ne? Qala al-muallifu rahimahullah, malam mai littafi Allah ya ji kansa yake cewa wa rida bi qada'illah, da kuma yarda da hukuncin Allah. Mutum ya yarda da abin da Allah ya hukunta. Ana ganewa? Malaman tauhidi sukan ce mutum yana buƙatar aƙida gwargwadon yadda yake buƙatar numfashi ko fiye da yadda yake son numfashi. Kana buƙatar abinci sau uku ka rayu a wadace, sau biyu ƙaranci, amma aƙida kana buƙatar ta bi ƙadar anfas, gwargwadon yawan numfashi. Me yasa? Idan da za mu samu daman yin wannan babi guda biyu yau, to za ka ga cewa mun faɗi warwas da ni mai magana, wala Allah kuma abin ya shafe ku masu saurari. So da duk kokenmu kullum, wane ne ya jawo mana abin nan wahala, wane ya jawo mana talauci, ko ba haka ba? Mun aje Ubangiji gefe guda, mun ɗauki wani abin da ba shi ba ne. Ko da ko shi ɗin ne, to kada mu dogara da cewa wane ne, mu mai da abin ga Allah. Wannan shine asalin abin da musulunci ya karantar da mu. Wa rida bi qada'illahi, ko malam mai sharhi yake cewa al-imanu bil qada'i wal qadar rukunun min arkanil imani sitta. Mutum yayi imani da hukuncin Allah da tsarawarsa, ƙaddararsa kenan ko? To wannan rukuni ne daga cikin rukunan imani guda shida. Ai kaga nan ba mai cewa bai karanta rukunan imani ba. Ko ƙaramin yaro ka kira na yabin na islamiyya ko zai gaya maka su. Amma ina matsalar take? Idan aiki da su ya tashi kamar ba mu karanta su ba. Shi yasa ko kana karatu kana buƙata a riƙa samu ana taro ka. Idan kai nan zaka fanɗare a tallabo ka. Shi yasa wannan karatun rigar sallah ba ta sa a aje shi. An fahimta? Rigar sallah ko hidimar sallah, a ce yau sallah an aje karatu, wannan al'umma akwai gangaci a cikinta. Wai dan yau sallah ba za a yi karatun addini ba. Yanzu me ya alaka ranar sallah da rashin yin karatu? Eh? Bare ko muna iya aje karatu mu tafi janaza. Wani ma yana iya rufe ajin islamiyya ya tafi ɗaurin aure. Ka ji batan basira. Ai haka muke, ina gaya maka halinmu ne ai. Eh?
Saboda babu fiqhul awlawiyat. Wannan wajibi ne karantar da mutane addini, nuna musu Allah wajibi ne. Daurin aure kuma fardu kifaya ne. Misali in ma an ɗauke shi barewa sai ya ce suke bid'a ne, ba ma a taron daura aure. Ina fata an fahimta. Amma sai mutum ya ba daura aure muhimmanci, sai ya rufe ajin islamiyya tafi daura aure. Mutum ya hau jirgi tafi daura aure, ka ce da Allah so nawa ka hau jirgi ka tafi koyo sanin Allah? Eh? Mutum na iya hawa jirgi daga nan har Maiduguri ko daga nan har Lagos, ce na je daura auren abokina. Eh, kuma a je daura auren babu aikin da ya har ya tashi. Ɗan shafe-shafe ne kawai wanda in yana gida mai zai hana ya shafa? Ko ba ka ba? Yawwa, abin da aka karanta kana gida ba za ka iya karanta ba, ko addu'a sai ka je waje kaza. Da yake dai wannan abin shi muke son yi kuma shi muka ba goyon baya, shi muke bata lokaci a kai. Amma dole mu zauna mu karanci addini, musamman aƙida. Kuma kullum muna karatun, kana ƙara gane girman Allah, kana gane ashe ban ma gane komai ba tukuna. Ana ƙara tafiya gaba ka ce kashi ashe har yanzu ban ma san ma ciwon kaina ba tukun, ban san inda na fito ba bare inda na dosa. To wanda ke da alamun haka shi ke da alamun zai tsira. Eh, wanda kuwa yana ganin ai shi kawai jira ake mutu ya tafi aljanna, wannan akwai gururi tare da shi, ya ruɗi kansa. Allah ya tsare mu. Malam ya ce imani da alqada wal qadar rukuni ne daga cikin rukunan imani guda shidda. An tu'mina billahi, kai imani da Allah ko wa mala'ikatihi da mala'ikunsa, wa kutubihi da littafansa, wa rusulihi da manzanninsa, wa tu'mina bil qadar, ka yadda da kaddara khairihi wa sharrihi. Dama kaddara khairihi galiban ba mu yadda da ita ba, sharrihi muke yadda da ita, ita ma mu jingina ta ga wani. Mun yarda amma mun jingina ma wani. Ina da ba ku fahimci da kyau ba. Kaddara ta alkhairi, idan yau ka samu kuɗi masu yawa, mutum nawa yake mai da cewa Allah ne ya bashi? Mutum nawa yake ganin dubara saci? Kuna baita? Ai wato da yake na san kasuwa, na shiga na fita. Ana ganewa ai? Baya mai da abin zuwa ga Allah. Idan ka ga alkhairi a rayuwarka, kaddarawa ce tawa. Idan ka ga sharri, kaddarawa ce tawa. To ya ko kamata mutum ya mai da komi zuwa gawa. Kar ka ɗauka don kayi digiri ne ka samu kaza, ko don kai babban injiniya ne ka samu kaza, ko domin kai kaza ne. A'a, akwai wanda ya fi ka wannan abun bai samu abin da ka samu ba. To shi ya aka yi? Domin Allah bai kaddara masa ba. Kenan kai da ya kaddara maka, kai imani daga wane ne? Wannan alkhairin kaddara ce ta Allah, wannan sharri da ya same ni kaddara ce ta wa? Ta Allah. Eh. Wa huwa an na'taqida bi anna Allah qaddara al-ashya. Mu kudura a zuciyarmu cewa Allah ta'ala ya riga ya tsara abubuwa. Haka ne ko? Wa qadaha subhanahu fil azali. Allah mai tsarki ya riga ya hukunta su tun a tutur, wato aka ce al'azal tun tun tuntuni, abinda baka kawo farkon shi tuntuni. In aka ce tuntuni ba lokacin tunin tunin kai ta yi, eh, kaga ba lokaci kenan, tun tuntuni. Wa katabaha fil lawhil mahfuz. Allah ya riga ya rubuta a wannan allo na lauhul mahfuz. Duk abin da kaga yana faruwa a yanzu, za a yi 'yan ta'addan bandit, za a yi Boko Haram, za a yi kaza, za a yi, yana nan a rubuce. Nan gaba ma za a yi wasu abubuwan da ba su a yanzu. Eh, wani dattijo ne yake gaya ma wannan, ya ce shi ya san lokacin da aka fara fashi da makami na farko a arewacin Najeriya, ya faru ne a can jihar Zamfara wasu shekaru can da, sai dai a je a Lagos, a Fatakwal, jefi jefi. Sai abin ya faru a arewaci jihar Zamfara, aka ta mamaki, fashi da makami kai. Yanzu fashi da makami bai zama ƙauyanci ba. Mutum ake damƙewa a je a aji, ku za ku kai kuɗin. Fashi da makami za a zo a tsare ku ne da 'yan adduna da 'yan bindigogi ko a laliba kowa abin da aka samu a haƙura. Ba haka suke yi ba. Amma yanzu mutum za a ɗauke ana kira, ka ji mutum yana cewa don Allah ku taimaka min kawo miliyan 10. Wai a taimake shi ya kai miliyan 10. Ba shi ne ke faruwa ba? To me zai faru nan gaba na daɗi da rashin daɗi ba mu muka sani ba, Allah ya sani. Kuma yana rubuce, Da yake mu ba mu da ilimin, ba mu sani ba, amma Allah ya sani. A wancan lokacin in ka ce za a yi lokacin da za a sace mutum, ai kaga mu ba mu san sace mutum ba, sai daga baya baya a sace mutum a ce an kai shi gidan mai gidan yankan kai, da ba haka muke faɗi ba, an yi tsafi da shi. Haka abin ke faruwa yanzu. Duk ba ƙauyanci ba ne wannan, da ka kama mutum ka yanka shi ka je ka yi tsafi, ai gara ka aje shi ka kira yan uwan shi su kawo miliyan 20 suna godiya. Ana ganewa? Su kawo miliyan 20 suna godiya. Wato malam, abin da zai faru gobe Allah kaɗai ya sani, na alkhairi da na sharri. Eh, ana nan wata rana sai ka ji an canja shugabanci. Wanda yake da jiya shine shugaba, yau ba shi ba ne. Gwamnan jiya yau ba shi ba ne. Ministan jiya yau ba shi ba ne. Sabuwar duniya, sabon tsari, abubuwa daban-daban, dare da rana, safa da yamma. To bawa ya imani cewa Allah ya riga ya kaddara abubuwa, ya tsara su fil azali, wa katabaha fil lawhil mahfuz. Allah ya rubuta su a lauhul mahfuz, wa khalaqaha wa awjadaha bi mashi'atihi subhanahu. Ana ganewa? Allah ta'ala ya halicci abubuwa kuma ya samar da su bi mashi'atihi, yadda ya so, mashi'arsa, haka Allah ya so. E, kar ka dubi wani abu ka ce kai dama ba haka yake ba, haka yake. A'a, ai ba naka ba ne, me abun haka ya so. A yi yini, a yi dare, a yi ruwa, a yi zafi, a yi sanyi. Haka ne mutane da ya tashi halitta su, ya yi baƙaƙi, ya yi farare, ya yi jajaye, ya yi dogaye, ya yi gajeru, don a gane shi gwani ne. Yadda ya so ga mutum dogo, an fahimta ai. Sai ka je aikin haji misali ko abin nan, wani mutum ka kana ta da kai kana kallon shi dogo. Wasu mutanen sakata sakata, wasu kuma Allah ya yan gudu gudu. Eh, ana gane wai ai sai da haka za a gane Allah gwani ne. Sai iko sai Allah. Idan wannan gajerun suka tsaya gaban dogayen nan, sai su riƙa hango su can ƙasa. Eh, kai Allah ta'ala gwani ne. Ga farare, ga baƙaƙe, ga dogaye, ga maza, ga mata, dabbobi iri-iri, tsuntsaye kala-kala. Eh, ɗazu ina kallon wani abin tsuntsu ne da yake kilomita, tafiyan kilomita 400 da kusan 80 a cikin awa ɗaya. Su karan kansu Turawa suna ɗaukar tsuntsun suna ta kallon irin halittarsa, yadda za su yi makami mai irin wani nau'in irin su ɗauki wani abu ne na ilimi a jiki, tunda su suna bincike. Ana ganewa? Halitta Allah. Wannan abin da Allah ya so mu gano kenan. A ruwa in kaga wani kifin kaman baya da hanji, ba haka za a gan shi kana ganin cikin cikinsa ko ba kuna gani ban kashi abin Discovery Channel ko kana ganin hanjin cikinsa. Malam, Allah gwani ne. Abubuwan da Allah ya yi, to shi Allah ta'ala khalaqal ashiya'a, Allah shi ya halicci abubuwa, wa aujadaha, kuma ya samar da su, bi mashi'atihi subhana, yadda ya so haka ya samar da su. Fal imanu bil qada'i wal qadar. Dan haka wannan babi na imani da al qada'u wal qadar ya tadammanu arba'a maratib, ya tattaro ko kace ya ɗauko matakai guda huɗu, ya ƙunshi matakai guda nawa? Huɗu. In dai kana so kai imani da alqada'u wal qadar, to sai ka bi waɗannan matakai yadda suke. Imani da abin da Allah ya kaddara, ya hukunta, ya tsara. Na ɗaya, almartabatul ula kenan ko? Ya ce martabatul ilimi, matakin me? Ilimi. Ilimi me? Ilimi sani ko? Wa huwa anna Allah alima bi ilmihi al-azali. Ka yadda cewa Allah ta'ala da iliminsa al-azali wanda yake na tutur, na tuntuntun, alima al-ashiya'a, ya san komi da komi, qabala wujudiha, kafin abin ya samu. Mu da muke zaune a masallacin nan kakaf, an yi lokacin da ba mu gaba ɗayan mu. Wasu mutane ke rayuwa a wannan ƙasar, ba mu ba ne, ko ba haka ba?
Mu da muke zaune manya a nan, an yi lokacin da mu ne yara. Haka ne? To za a wayi gari duniyan nan wata rana ba mu. Muna ƙarƙashin ƙasa, muna cikin ƙaburruka a kwance. Ba mu ba labari. Wasu mutane ne a duniyar suke tafiyar da duniyar su yadda suka so. Eh, kware kuwa. To su ne 'yan duniya ai. Mu sunan mu 'yan kabari. To kaji, ina sahabbai, ina tabi'ai, ina tabi'u tabi'i, ina wanda suka biyo bayan su? Tafiya ta tafi. Eh, yanzu ka je garinku za ka iya nuna layin da ga gidaje amma ba mai gida ɗaya da rai wanda ya rage. Masu gidan ko mutum ɗaya babu, sai dai 'ya'ya da jikoki. Amma wanda ya gina gidan babu ko ɗaya a layin gaba ɗaya, ba mai gida ɗaya da ya rage. Wannan inda muke zama yanzu ko ba akwai masu gidajen ba? Nan da wasu shekaru in ka rayu sai ka zo ka nemi mai gida ɗaya ka rasa, sai dai a ce maka gidan magada, wanda shine gidan wane, amma yanzu 'ya'yansa ne suka gada. To kaji, to yana daga cikin abin da ake so mu sani. Mu sani cewa Allah da iliminsa ya san abubuwa kafin su faru. Eh? Kafin su faru. Idan na alkhairi ne kai misali, in na sharri ne, wancan ɗan lokacin da aka yi haɗarin jirgin sama, shugaban sojoji ya rasu, Allah ya ji kansa. Da aka yi sallar juma'a da shi a nan Abuja, a ran nan wa yake da ilimin za a yi haɗarin jirgin sama? Akwai? Shi wanda abin ya faru da shi lafiya lafiya, ko ka ce wanda ya faru da su ba da su ake sallah ba? Mutum nawa cikinsu ya kira gida ya ce yanzu aka ina zuwa gida zan sha ruwa na azumi? Eh? Ko ba haka ba? Yanzu gaba ɗaya suna ƙarƙashin ƙasa. Ba su. Malam Allah, kasancewa shi Allah yana da ilimin sanin al'amura kafin su faru, qabala wujudiha, kafin faruwarsu. Eh, wannan mataki na farko kenan ko? Idan ka yadda cewa Allah ya san komi kafin abin ya faru, yanzu ka samu mataki na ɗaya na imani da alkaza wal qadar. Mataki na biyu, almartabatu thaniya. Mataki na biyu, al-imanu bi anna Allah kataba al-ashiya'a fil lawhil mahfuz. Kai imani cewa Allah ya rubuta al'amura gaba ɗaya a cikin lauhul mahfuz. Wannan wato allo na ainihin kiyaye al'amura gaba ɗaya Allah ya rubuta. Qabala wujudiha, kafin su samu, Allah ya riga ya rubuta su. Qala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Babu wata musiba da take faruwa a bayan ƙasa, ta haɗari, ta ambaliya, ta gobara, ta mutuwa, cuta, duk abin da ka sani yana faruwa a bayan ƙasa na masifa. Ana ganewa? Wala fi anfusikum, ko ya same ku ku a karan kanku, kai a karan kanka, babu abin da zai same ka ko ya faru da kai. Allah ta'ala ce illa fi kitabin, face yana rubuce a wancan littafi lauhul mahfuz ko yake cewa min qabli an nabra'aha, tun kafin mu halicci abin. Eh, mun san zai faru. Ko ka ce tun kafin mu sauko da shi nan duniya. Allah ya san rana kaza ga watan kaza kasuwa kaza za ta ƙone. Eh, mutane su ta jibga dukiya suna tarawa, Allah na kallon su. Eh, wani ma yau ya sauke kayan gobe su ƙone. Wani ma ya aje kuɗi gobe da safe zai zo ya kai su banki su ƙone. Ba don haka aka ta yi ba. Mutane su tashi a jirgin sama za su wata ƙasa a ce ma duk gaba ɗaya su mutu. Haka ne? Yanzu akwai ƙasashen da ambaliyar ruwa ya dame su. Haka ne? Akwai ƙasashen da wutan daji ta cinye kusan jiha nawa. Ana ganewa? Allah ya ce a bayan ƙasa ma asaba min musibatin, babu wata masifa da take faruwa a bayan ƙasa face mun santa kafin ta sauko, tana rubuci. Ko a cikin karan kanku ba abin da zai faru tsakaninku face a littafi yana na rubuce, min qabali an nabraha.
Sai ya ce mai inna zalika ala Allah yasir. Abu ne mai sauƙi wannan ma a wurin Allah, sanin komi da rubuce shi da taskace rubutun mai sauƙi ne a wurin Allah. Abu na nawa? Na biyu. Na farko, ka sani cewa Allah ta'ala ya san komi kafin ya samu. Abu na biyu, Allah ta'ala ya rubuta komi a rubuce kafin afkuwarsa. Almartabatu thalitha, mataki na uku, al-imanu bi anna Allah arada wa sha'a hadhihi al-hawadith. Mutum ya yi imani cewa lalle Allah shi ya nufa kuma ya so wa'annan abubuwa da ke faruwa. Duk abin da ka ga ya faru, Allah shi ya so shi, kuma Allah ta'ala to shi ne ya yarda abin ya faru. Ana ganewa? Yanzu mu akwai abin da ba mu so zai faru, babu so kuma zai faru. Eh, na shirya zan tafi inda zani, ha ba na so a yi ruwa, ni ba a ban so a yi ruwa, na fi so in tafi inda zani ba a yi ruwa ba, in je in dawo in gama. Sai ka ji ruwa sha, saboda me? Abun ya so a yi ruwa, garin shi ne, duniyar shi ce, komi na shi ne. To yanzu ya yi kansil ɗin tafiya ta. Eh, ina zaune a gida, insha Allah na so in fito, ga ruwa hana ni. Eh, ko ba haka ba? Ko a ce a tashi gari ko wata matsala ta rigima, sai mutum ya zauna gida. Duk abin da kai tsari to sai in Allah ya so. To kuma abin da ke faruwa na abubuwan da muke aikatawa, Allah ne ya so su yiwu. Kaga ka aikata wani abu mai kyau ko mara kyau, sai da Allah ya so kafin ya yiwu. Idan da bai so ba, ba za ka iya yi ba. Ko mai kyan ko mara kyan, in bai so ba, ba zai yiwu ba, dole ka haƙura. To kaji, to mutum ya yarda da wannan alkufra wal iman, kafirci sai da Allah ya nufa kafin ya yiwu, imani sai da Allah ya nufa kafin ya yiwu, wa ta'ata wal ma'asiya, da'a ga Allah da saɓon Allah sai da Allah ya so kafin ya yi mai, kafin ya yiwu. Duk wanda kaga yayi sallah sai da Allah ya so ya sallah nan, inda bai so ba da ba zai iya yin ta ba. Ana ganewa? Haka wanda ya tafi saɓon Allah sai da Allah ya so kafin ya yi wannan. Ba Allah ya yarda ba ne, yarda daban, ya so daban. Yarda bai yarda ba. Eh, don haka ya so ne abin ya yiwu, ya yiwu, amma bai yarda da shi ba. Eh, wal birra wal fujur, da da'a da sabo sai da Allah ya so kafin ya yiwu. Wal khaira wal sharra, alkhairi da sharri sai da Allah ya so kafin ya yi mai ya faru. Kullu zalika sha'ahu Allah wa aradahu, Allah ne ya so kuma ya nufe shi bi iradatihi alkauniyya, da ainihin nufinsa na halitta. Eh, da Allah ya halitta duniya sai ya sa mata irada alkauniya, nufinsa na halitta. Wani lokaci dare, wani lokaci mai yini. Wannan dare da yini da muka saba da shi, to a wasu ƙasashe idan rana ta fito, manya da yara fitowa ake kallanta, ta daɗe ba ta fito ba. Su sun wata 6 ba su ga rana ba, yau ta fito sai a taru ta kallo. Yanzu don Allah mu a ina rana take fitowa taru ana kallo? Saboda mu a wurin mu abu ne na ba wani abun kallo a ciki, ko ba haka ba? Mu ba abun kallo ba ne. Shi yasa Allah ya ce ku yawo a bayan ƙasa ku sha mamakin halitta Allah. Eh, su ranar ba ta fitowa. Wata ƙasa inda za a riƙa tsalala ruwa kamar yadda ake tsalala shi a nan Najeriya, malam wani fitowa zai tuba riga ruwan ma ya duke shi, shi ya ma je ya ruwan sama yake in ya duki mutum. Mu ko ruwan sama me yaya irin su Lagos nan Abuja, sai kawai ka ji ruwa sha ma baka shirya ba. Ana fahimta jama'a? Wannan tsare-tsare ne na Ubangiji, haka Allah ta'ala yi. Eh, to kaji alkhairi da sharri, duk abin da ka gani, fala ya ka'u fi mulkihi ma la yurid. Abin da Allah bai so bai faruwa a mulkinsa. Allah bai son rana ta fito sai ta fito. A inda yake son kar ta fito ai ba ta fito ba, domin la ya ka'u fi mulkihi ma la yuridu. Nan kuma da yake so ta fito tana fitowa. Idan da ya so da sai akasa, nan ta ki fitowa, can ɗin ta yi mai ta fito. Kenan abin da Allah bai so ya faru ba Bai faruwa a mulkinsa. Ana gane wannan? Duk abin da kaga ya faru a mulkin Allah, Allah ne ya so sannan ya yiwu. Idan bai so ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Abu nawa ake so a yi har yau ya gagara? Ai akwai abubuwa da yawa a duniyan nan ana so a cin mushi an kasa. Sai dai a ce ana na ana me? Ana bincike, ana ta research ko? Eh, ana ta ƙoƙarin a gano. To kaji. Lakin arada alkhaira wa arada al-iman. Sai dai shi Allah shi ya nufin alkhairi, ya nufin imani. Wa arada sharra li hikmatin, Allah ne ya nufin sharri saboda me? Wata hikima ta shi. Idan da babu sharri to da baka san me ya amfanin alheri ba ma. To kaji, yanzu idan an yi wani abu zaka ce kai wannan sharri ne ko? Idan an yi wani kuma zaka ce kai wannan alkhairi ne. Haka ne? To da ɗaya ne kake sanin ɗaya. Eh, bai yiwa a ce kai masallacin na akwai haske kuma akwai duhu. Yaya? Baka san daraja ba, baka san daraja ta haske ba. Daraja haske sai da duhu. Eh? Muna cikin duhu ɗin ba ma iya ganin karatun nan, kawai sai ga haske. Sai a ce mai alhamdulillah. Ko? To sanin akwai duhu to ya taimaka ma wajen gane daraja haske. Ba ka gane ni'ima hankali sai ka ga mahaukaci yana iya yin bayan gida kuma ya cinye bayan gidansa. Shi ka lalle ni fa na gode wa Allah. Ko ba haka ba? Abubuwa ga su wanda muna gani da idanunmu. So da haka yake cewa Allah ta'ala shine da ko wato ya nufi alkhairi da sharri, wato arada alkhaira wa arada al-iman wa arada sharra li hikmatin. Allah ne ya nufi sharri ya faru don wata hikima. Walil ibtila'i wal imtihan, sharri yana zuwa ne domin jarabawa da ainihin kwankwason mu a gani. Fallahu arada alkhaira wa huwa yuhibbuhu wa yardahu. Allah ya nufi alheri ya faru, Allah yana son alkhairi kuma ya yarda da shi. Duk abin da kaga mutum ya yi na alkhairi to Allah ne ya nufa ya yi, kuma Allah yana son alkhairi. Wa arada sharra, Allah ya nufi mai sharri, wa huwa la yuhibbuhu, Allah baya son shi, wa la yardahu, kuma bai yarda da shi ba. Amma ya nufi sharrin ya faru, domin idan sharrin bai faru ba, ba za ka gane alkhairi ba. Eh? To kaji yake cewa lakin aradahu li hikmatin wa ibtila'in wa imtihanin ko? Allah ta'ala ya nufi shi ya nufi sharrin, wato da nufin Allah ne sharrin ke faruwa saboda wata hikima da jarabawa da ainihin gwada imanin. Idh law lam yakun illa khairun lama sara li ahadin miza. Idan ba abin da ke faruwa sai alkhairi, babu wani wanda zai samu daraja kan wani. Yanzu ba da alkhairi ba ne ake gane kai wani akwai alheri ko wani akwai me, akwai sharri. Ko ba haka ba? Ai da shi ake gane mutanen alkhairi da mutanen me, da mutanen sharri. Mutanen alkhairi da mutanen sharri. To kaji, to da ake ke cewa ina ne sara nasu kullu ko a kai na tsallake ko iz law lam yakun illa khairun, inda babu komi da ke faruwa a duniya sai alheri kadai, ba mu taba ganin sharri ba, lama sara li ahadin miza, da wani bai zama daban ba ai, wala sara hunaka ibtila'un wa imtihanun, da ba a samu jarabawa ba. To sai Allah ya kawo su gaba ɗaya. Dan haka sara nasu kulluhum akhyara, sai kowa ya zama zababbe. Yanzu ba ana da zababbu ba, mutanen kirki, mutanen alkhairi, ko ba haka ba? Ana da kuma mutanen sharri. Yanzu aka hada musulmi da kafiri, afa naj'al muslimina kal mujrimina malakum kayfa takum, ko ana ganewa? Kenan tunda Allah ya nufi alkhairi an yi an gani, ya nufi sharri an yi an gani, me yasa? Dan wata hikima. Sharrin ne yasa aka gano alkhairi, can alkhairi yasa aka gane a wannan sharri ne. An fahimta ko? Allah ya yi haka ne don a gano.
Idan ba haka ba ba za a gane din ba. Walau lam yakun illa sharrun, inda ba komai a duniya sai sharri Allah ya sako, wato ma sara li ahadin mizatun bil amali salih, da wani bai yi fice ba wajen aikin ƙwarai. Kai, wani ya yi fice wajen aikin ƙwarai, akwai sallah, wani akwai azumi, wani akwai zakka. Jarabta bayansa ne. Me yasa? Dan na ƙwarai ya bayyana daga wanda ba na ƙwarai ba, mai alkhairi ya bayyana daga wanda ba mai alkhairi ba. Wal mu'minu min al wato min al kafir, mumini ya bayyana daga me? Daga kafiri. Duk abin da kaga arne yana yi, Allah ne ya so yayi, ba ya yarda da abin ba ne fa. Eh, yanzu duk wanda zai je coci ya ce Allah yana da ɗa, idan da Allah bai yarda ba ko bai so ya je ba, sai ya sa masa gurgunta ko ya ɗauki ransa ko ya kawo masa wani dalili, sai ya kasa tafiya. Yana so ya je amma ya kasa zuwa. Idan mutum na so ya je gidan giya ya saba wa Allah, sai Allah ya kawo wani dalili sai ya kasa tafiya ya je. Dan in Allah bai so ba bai iya ɗan kafarsa. Haka ne? Ashe kenan sai da me? Sai da yarda Allah ya ji, tare da cewa abin da yake yi Allah bai amince a yi ba, bai amince ba, amma Allah ta'ala ya bashi wannan a hannun shi. Wa hadainahu najdain, ko ba haka ba? Eh, sai mutum mun nuna mai hanya biyu ya zaba. Inna hadainahu sabila in ba shakira. Allah ya ce mun raba mai hanya guda biyu. Da haka kowane mutum da ka gani wato yana da mai, yana da ikhtiyariya. Ikhtiyariya shine Allah ya baka damar zaɓi. Duk wanda kaga ya je gidan giya shi ya so. Eh, duk wanda ka gani ya tafi gidan giya shi ya so ya je. Duk wanda ya je gidan mata shi ya so ya je. Duk wanda ya je gidan dambe shi ya so ya je. Ana gane ai? Idan da wa ya sa mai igiya ja shi, ba shi ya so ya je ba? In ya ki zuwa fa dole ne? Me yasa wani ya ki zuwa? Saboda bai so ya je ba. Amma a babi na tauhidi, duk wanda ka gani a inda ka gan shi Allah ne ya so ya je wannan. Inda bai so ba da bai iya zuwa ba, sai ya kawo wani dalili ya hana shi zuwa. To amma Allah ta'ala ya haka dan a gane gane Allah ya tafi masallaci, ga wanda ba na Allah ba ya tafi gidan dambe. Ana gane ai? Kaga daga nan an gane. To don haka Allah yana kawo wannan dan ya jarabta bayi. Wa huwa ibtila'un wa imtihanun ko yujrihi alaihim. Wannan jarabawa ce Allah ke gudanarwa akan bayi. Lam yakhluq hadhihi al-ashiya'a abathan. Allah bai halicci wa'annan abubuwa ba kawai haka nan, wato ba da wani dalili ba. Kar ku manta ana karanta mana martabobi na mai alqada'u wal qadar ko matakai na alqada'u wal qadar. Mataki na farko, ka yadda cewa Allah ya san abu kafin faruwarsa. Mataki na biyu shine ka yadda Allah ya rubuta shi a lauhul mahfuz. Mataki na uku, ka yi imani da cewa Allah ne ya nufi wannan abun ya so kafin ya faru. In bai nufa ya so ba, ba zai faru ba. Dama ba zai faru ba. Eh, almartabatu rabi'a, mataki na huɗu, alkhalqu wal ijadu, ka yadda cewa Allah ya halicci abin kuma ya samar da shi. Wa kullu shay'in yahduthu, duk abin da kaga yana faruwa, fallahu khaliquhu, Allah ne ya halicce shi. Ba magana nake yanzu ba? To yanzu magana ce take faruwa gata. Wannan maganar sai da Allah ya halicce ta kafin ni kuma na yi ta. Eh, mutum nawa ne yake da baki irin nawa, da haƙora irin nawa, da harshe irin nawa, amma bai iya magana ba, sai a ce mishi kurma ko me bebe. Haka ake cewa ko? Me yasa bai magana ba? Allah ne bai so ba, bai nufa ba. Da ya so da ya yi magana. To yanzu dalilin kurman nan na gane ashe kenan ni Allah ne ya so in yi magana, shi yasa na yi, ba ƙoƙari na ba ne. Ana fahimta ai? Ka ga mutum da idanu lafiya lau amma baya gani. Wane ne bai so ya gani ba? Jama'a muna fahimta? Ka yadda cewa duk abin da kaga ya faru, faruwa yayi, to Allah ne ya so ya faru. Wa af'alul ibad makhluqatun, duk abin da kaga bayi na aikatawa to abu ne halitta ne, Allah ya halicci wannan aikin. Makhluqatun lillahi, Allah ne ya halicci wannan aikin. Wa hiya fi'lul ibad, amma aikin bayi ne. Shi Allah ya halicci abin amma aikatawa bayi suke aikatawa. Eh, wa hiya makhluqa kenan ko?
Wato hiya makhluqatun lillahi jalla wa ala, halitta ce ta Allah mai girma da ɗaukaka. Allahu jalla wa ala ya ƙulu, Allah yana faɗi, Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah shine mahalicin komi, ba kowa ba. In an ce kowa to mu kenan, amma aka ce komi ba, wannan abin da ka gani Allah ya halicce shi, wannan ma Allah ne ya halicce shi, duk abin da ka gani. Amma ni da kai mun yi ittifaki turawa suke wannan, haka ne? Ba turawa suke ba? Eh? Ko akwai mai ja ba bature wannan ba? Bature yayi ko? To Allah ta'ala shi ya halicce shi. Allah ta'ala ya yi amfani da baturen ne ya bashi basira, dan da bai bashi basira ba da bai yi wannan tunanin yayi ba. Allah ya bashi basira yana so ya kirkiro wannan, inda bai so ba da ba za a iya sani ba cewa in an haɗa kaza da kaza zai riƙa daga sauti, da ba za a gano ba, dan an yi lokacin da ba a daga sautin, ko ba haka ba? Bai so ba a wancan lokacin, yanzu kuma ya so. Kai yanzu fa an kai inda abin ya zama wireless, kana tafiya ka kana yawo kana magana kawai ana jinta ko ina. Duk ba an kai wannan ba. Wane ne ya so haka? Allah ne ya so. Eh, in bai so ba ba zai yiwu ba. Duk yadda mutum ya kai da ilimi to fa sai da Allah ya so. Eh, wannan kwakwalwar mutum nawa yake da ita a cikin kansa, amma ya kasa halitto, ya kasa kero komi, bai iya komi ba. Ya shi da katuwar ƙwaƙwalwa. Eh, amma bai iya komi ba. Shi ko ga wani ya iya yin abubuwa, yau da gobe sai kirkira abubuwa ake. Eh, yau abu za ka gani bai wuce kan kumba ba, amma abin da ke cikinsa na ilimi sai baka mamaki. Juyin zamani Allah ta'ala ya kawo. Nan gaba ma akwai mufaja'at, akwai abubuwa na ban mamaki da Allah zai kawo mana. Mu ba mu san su ba, shi ya sani. In dai muna da rayuwa za a zo mu gani. Allah ya halicci komi, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah mai iko ne kan komi. Wa yaqulu subhanahu wa ta'ala, Allah yana cewa wa huwa al-khaliqu wa huwa al-khallaqul alim. Allah shine mai halitta kuma shine masani. Eh, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halice ku da abin da kuke aikatawa na aiki. Eh, fahiya makhluqat, fahiya khalqullahi jalla wa ala. Duk abin da ka gani aikin ka fa Allah ya halicci aikin. Noman da kake Allah ya halicce shi, kiwon da kake Allah ya halicce shi, kere-kere da kake halitta ce ta Allah. Eh, Allah ne ya halitta. Wa hiya fi'lul ibad, amma aiki ne da bayi suka yi. Lalle mun yadda bayi suka yi, amma fa Allah ya halicci abu. Wa kasbul ibad, wahala ce ta bayi. Wani ne ya tsaya yana ta bincike, yana ta bincike, yana ta wahala, har ya gano yadda za a yi jirgi ya tashi, ya gano yadda za a yi sauka. Wannan aikin bawa ne yi shi, amma jirgin Allah ya halicce shi. Da bai so ba da bai ba da basira da za a yi shi ba. Eh, to abubuwa da ake aikata a aikace aiki ne na bayi. Wa kasbul ibadi bi ikhtiyarihim wa iradatihim, da zaɓin su da nufin su. Fa yu'minu al-mu'minu bi hadhihi al-maratib al-arba'a. Mu'mini ya yadda da waɗannan matakai guda huɗu, ya yadda da su. Al-ilmu, Allah ya san komi ko? Alkitaba, Allah ya rubuta komi. Almashi'atu wal irada, nufi da yadda ya so. Alkhalqu wal ijad, halitta da me da ainihin samarwa. Thumma almu'minu, haka ne, yarda bil qada'i wal qadar. Daga nan in ka san waɗancan mataki guda huɗu, sai ka zo kuma ko gidanka ya kama da wuta, wani dalilin bugawan zuciya shi ko kaza ya faru da kai, ko wane kaza naka ya mutu, ko da an gaya mai, to bai dace mai imani ya yi jaza'u ba, ya zama jaza'u. A'a, wala yaskadu, in wani abu ya faru bawa ba zai yi fushi ba, eh, ba zai yi fushi ba. Bal ya kuffu nafsahu anil jaza, zai ƙoƙarin danne zuciyar shi daga mai firgici. Wa ya kuffu lisanahu an tashakki ila ghairillahi, zai riƙe harshensa, ba zai riƙa kai kuka ba zuwa wani Allah. Kai, ni na shiga uku, tun da shekarar nan ta kama, kasuwa ta ƙi, aiki ya ƙi, yanzu ma na rame, na zama kaza. Ba aka buge ba? A tashakki, kai kuka, koke, ya faɗa ma wannan, ya gaya ma wannan. Eh, shi ɗan adam idan alkhairi ya same shi Sai ya shiru idan sharri ya same shi. Eh, ƙwarai kuwa. Ce menene wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, yana bautawa Allah ne akan wata ka'ida. Allah in ka ba mu mu bi ka, in baka ba mu ba mu watsar. Fa ina sabahu khairun itma annabi, da alheri ya same shi sai ya natsu, yawwa to ka gani, a to yanzu mu ne na Allah kuma Allah na yi da mu. Wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhi, ta fitina ta same shi sai ya juye kamar ya rasa duniya da lahira. To kaji ce wannan zargi ne. Ce mutum da kake gani to li rabbihi, Allah ce lakanut wa innahu li hubbil khairi. Mutum wato wanda ya san mutum shi ya faɗi mutum. Shi yasa wanda ya karanta alƙur'ani, ya karanta sunna, ya san addini, kuma a dawo a ce wai bai waye ba, akwai ganganci a cikin wannan. Sai dai kana mai kallon biri yana ma kallon ayaba. Eh, in dai aka ce wannan mutum ya san addini, malam duk ta inda zaka bullo yana ganin ka. Idan tarihin 'yan iskan duniya kake magana, to ya san su Fir'auna, ya san su Hamana, ya san waɗanda ba su ƙuddaru fa'al menene ake ce ke ba wanda nake zuwan ka ba, wanda ya je dan cikin washamsi, wanda Allah ta'ala wai ka je ayat, wanda ya je soke ainihin dabba ɗin wanda Allah yake faɗi. Kaga sai Allah ya kira shi mai wanda yake taɓaɓɓen ciki. Eh, shi ya jawo masaura matsala ne. Aikin an yi ne da yadda su, in baka sani ba sai ka ta ai mai laifi shi za hukunci. Eh, mutum da kake gani Allah ce fa alama fujuraha wa taqwa. Kowane mutum Allah ya kimsa mai rai kirki da rashin kirki, wanda ya ga dama shi zai bi. Kowa a ransa yana da kirki, yana da rashin kirki. Idan yana da sha'awar yin kirki zai yi, in yana da sha'awar rashin kirki zai yi. Eh, idan mutum ya karanta addini, idan mutanen kirki kake so, ya karanta su cikin Qur'ani daban-daban daban-daban, wanda ya ta taimakon mutane a rayuwarsa, da Allah ya ɗauki ransa sai Allah ya kawo waɗanda za su kula da 'ya'yansa marayu, Annabi Musa da Khidir ko suna nan da yawa mutanen kirki, kissa su cikin Alƙur'ani. Idan ha'inci ne, ga kissan mutumin da aini na Suratul Baqara wanda aka yi ha'inci, duk ba ga sunan ba. Wanda ya karanta addini malam, duk abin da zaka zo da shi sai dai ka yi maimai maimaita mai kake, amma shi yana da original na asali, ya karanta Qur'ani. To kaji, so da haka Allah Tabaraka wa ta'ala, wato mutum zai imani da wayannan maratib, ai mun karanta ko, mutum ba zai yi wa yakuffu lisanu an tashakki ila ghairi llahi wa yakuffu yadahu an latamil hudud. Mutum zai kiyaye hannunsa daga marin fuskarsa, marin kuncinsa, wa shakkil jiyub, da yaga aljihu, irin wanda in wani abu ya sa na masifa, na shiga uku, na shiga uku, ya kama aljihu kya ya yage, kama can, wai a san cewa ya shiga wahala. A dama in baka yaka ba za a ce baka san dan uwanka. Yau da za a ce dan uwanka ya rasu baka yi kuka ba, ka je ka mai wanka, ka mai addu'a, ka gyara shi, ka ɗaukai ka kai shi kabari, wani ma na iya cewa kai kashe shi, a ya gaba ka damu baye. Ka ji mutum dan uwan shi ya mutu amma baya kuka, bai san kuka a zuciya ake yi ba. Eh, Allah kaɗai san abin da bawansa ke ji, amma ya haƙura ya sallama wa Allah. Bai so ya yi jaza, ya yi firgici, ya gwada wa Allah wani abun na fushi wanda Allah zai fushi da shi zama bai samu lada ba. Kamar matar da ta zauna tana kuka a kabari, ɗanta ya rasu, annabi ya zo ce ki yi haƙuri, ki mai da al'amari ga Allah. Ta ce ilaika anni ko tafi ka bani guri, ka san abin da ya same ni. Daga baya aka ce mata shine annabin. Ta zo ta ce a yi haƙuri, ban san kai annabi ba ne, gashi gashi. Ce a asabaru inda sadmatul, ana samun ladan haƙuri ne lokacin dukan farko. Labarin abin da ya same ka ya zo maka, ya doke ka dukan farko, Sai ka yi haƙuri, to ka ci wannan jarabawan, ka samu abin da ake samu. Amma idan ka gama hauka da tsalle-tsalle da hayaniya da zage-zage, daga baya ko ka zo ka bi, ba ka samun komi, saboda ka riga ka faɗi. Ana fahimta? Wani sai an gama jana'izan mahaifinsa ko wani nashi, in ya koma ɗaki shi kaɗai sai yi ta hawaye. Kaga wannan duk ba laifi ba ne, ko a lokacin yi hawaye. Amma ai ta surutu, na shiga uku, na lalace, dama shi kaɗai Allah ya bani ko shi ke ciyar da ni, ba shi ba ne, Allah ne. Eh, to kaji. To don haka wal irada ko al mashi'atu wal irada, shawancan duk mun wuce. Yace fa hadha huwa rida bil qada'i wal qadar, wannan shine yadda da hukunci da ainihin tsarin da Allah ya tsara. Ta'alamu, ka sani, annama asabaka, duk abin da ya same ka, lam yakul li yukhti'aka, ba zai kubce maka ba. Duk abin da kaga ya same ka, duk yadda aka juya sai ya same ka. Idan Allah ta'ala ya kaddara bawa zai zo duniya da hannu biyu ya koma ga Allah da hannu ɗaya, wallahi sai ya same shi. Idan Allah ya yi bawa zai zo duniya mai gani ya koma makaho, sai haka ya same shi. Idan Allah ya yi bawa zai zo duniya da kafafuwa biyu ya koma ba kafafuwa, sai haka ya same shi. Idan Allah ya yi bawa zai zo duniya cikin talauci ya yi arziki, sai haka ya same shi. Duk abin da kaga ya same ka, lam yakun li yukhti'aka, ka san wannan. Wa ma akhta'aka, duk abin da ya goce bai same ka ba, to lam yakun li yusibaka, duk yadda zaka yi ba zai same ka ba. Eh, kaga da yawan ce kai, yanzu inda na samu na yi makaranta da ni ma ina cikin masu kuɗi. Ya ga waɗanda suka yi makaranta sun samu kuɗi, shi ma ya yanke da ya yi makaranta da yana cikin masu kuɗi. To mutum nawa ne bai yi makarantar ba kuma yana cikin masu kuɗi? Kama ya kuluna, kaman suna faɗin mai kamfanin kwamfuta ne ko menene, sun ce wai a makaranta menene drop out kuke cewa, wanda ya kasa gama karatu ko? Amma yanzu a kuɗi fa a duniya ya shine na ɗaya ko na biyu a kuɗi a duniya. Malam, a duniya ko na 10 kai, wallahi ko ai ko na 100 kai, ina ganin ai mutum, idan mutum ya na 100 ai akwai shi. A ce kai ne na 100 duk duniya, kai bari ana ƙirga ka na ɗaya, na biyu zuwa na 10, ai fitacce ne kai. Me nake so in kawo mana? Ga wani bai yi karatun ba ya samu kuɗin. Masu karatun ke mashi leburanci. Mutum da digiri da PhD yana bin shi, yana sa ya kira shi ya zo ranka, dan ya san cewa shi ne ya ba shi aikin da yake dan cin abinci wanda bai karatun ba. Nan kuma muna cewa ka ai karatu wani, wato dai wanda ya karatu ya san ba karatu ya bashi abin da ya bashi ba, Allah ne ya kaddara masa. Hatta yin karatun sai da Allah ya yarda ka yi karatun, ya yarda karatun ya zama maka sanadiyar samu, sai ka samu. Akwai wanda ya karatun kuma sai Allah bai yarda karatun ya zama dalilin samu ba, sai ya samu ta wata hanya ba ta karatun ba. Na san mutane da yawa a garin nan da suka zo da digirori suna yawo da slippers suna neman aiki, ba su samu ba. Wani ya shiga property, yanzu ya zama ɗaya daga cikin masu kuɗi. A to a ce maka mutum ya fi ƙarfin miliyan 100, 200, tashi 300, yaya? Ai kaga ɗan samu na ce fa ne, ko ba ka ba? Eh, yanzu misali in dai ba ɓantale-ɓantale da ake a gwamnatance ba, wani aiki za ka samu cikin 'yan shekaru ka tara miliyan 300 taka? Kana wannan ka ci ka sha ga 300 aje. Eh, ƙarshe za ka ga wanda ya karatun ya zo na mun leburanci, shi arziki na Allah ne. To kaji, kama kala nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya ce ko wala yatimul imanu illa bi hadha, imani bai cika sai da wannan. Wannan ai za mu dan iya yi ko? Ka ina ga yana da yawa. Ina kallon lokacinmu ne. Abin da ya sa wani lokaci muke tsayawa, ƙarfe nawa ne ya kamata a yi sallah? Yanayin lokaci. To shi kenan, insha Allah a yi haƙuri mu tsaya nan, saboda wannan in mun shiga za mu ta sauri ne, ƙarshe karatun da muke so a yi ba za mu samu dama a yi shi ba. Sai mu tsaya nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau dan bayanin da nake so in mana a gurguje, dan gara ma ɗazu da shi dan uwa Malam Aliyu yake ainihin tunatar da ni. Na ce to insha Allah in na tuna an zo karatu zan wa mutane bayani, kuma zai shiga a cikin Abinda shi mai ɗauka yake ɗauka don ya kai ga waɗanda su ma suke a nesa. Dangane da abinda za a iya gani, na yi wannan bayani a masallacin Garki, idan za ku iya tuna ko, cewa muna da wasu 'yan uwa daga garuruwa daban-daban waɗanda suke bin wannan darasi da ake yi. Wasu na bi ta Facebook, wasu na bi ta WhatsApp, wasu na bi ta kafafe daban-daban, YouTube da sauransu, kuma suna amfana. Wasu ma suna wasu ƙasashe. To wani zai iya cewa a turo min Sharhu Sunna na 1 zuwa na 50 ko na kaza, ga littafin sun da bai da inda yake, bai da dama ya karatu, amma ga littafin yana bi, yana saurare, yana fa'idantuwa saboda kwaɗayin addini din. To irin wannan kallafa na kasiran yana wahalar da mu. Ɗazu nake gwada Malam Ali ɗaya daga cikin da ake aikin da yadda yake cin data mai yawa. So wani lokaci sai mutum ya turo ce don Allah a turo mai, mutum ya ce don Allah ya ga ba a tura mai ba, abin da zai yiwu shi ake yi, abin da ya gagara yiwuwa dole ya haƙura. An fahimci wannan ko? So daga ƙarshe sai muke gaya wa mutane dalilin da ya sa wani lokaci ba a turo wani abu. Wani karatu zai iya sati ba a tura ba, zai ɗan ɗauki lokaci ba a tura ba, sai idan hali ya samu. Don mu'uzami ina yi ne a aljihuna. An gane wannan ko? Wannan kuma ɗauke-ɗauken da ake na ɗauka, wasu bayan Allah kan ɗauka. Idan mutum ya ɗauki nauyin ɗauka, kaga bai ɗauki nauyin yaɗawa ba. To sai ya zama na cewa aka ba da shawara a buɗe ƙofa, daga ciki a sanya number account, mai so ya taimaka da 500, 1,000, wanda za a riƙa tafiyar da waɗannan ayyukan. An gane wannan? Yawa, ba fa ni za a ba ba, a gane ba ni ne za a ba, wannan an yi ne don waɗannan ayyuka ɗin. Ina son a gane bambancin abin. Ba ni ne za a ba ba, kada wani ya ce na ce ina karatu a biya ni kuɗin karatu, wance haka ba. Ka san wani yanzu zai canja maka magana. Abin da yake shine wannan ayyukan da suke nema su gagara, daga ciki har da ɗaukar. An fahimci wannan ko? Wanda kuma ana amfana. To yana daga cikin duk abubuwan da zai iya kwabarin wa'annan gefen. Za ku ga karatukan kwana-kwanan nan ana sanya number account, wanda wannan number account shine zan dan karanta mana, a Taj Bank, wanda yake so zai iya ɗauka. Ana gane wannan ko? Wanda 00 guda uku, sai 117, sai 4813. Wannan shine number din. In sake maimaitawa, za a ga an sa makarantar islamiyya ne, wato na makaranta ne ita, wato ainihin center da ake ainihin ƙarƙashin ta ake duk wannan karatu. Zan sake maimaitawa, 00 guda uku, 117 4813. Za ka riƙa gani a screen an saka. Wannan shine aikin da za a yi da shi idan 'yan uwa sun yi wannan tallafi. So da fatan 'yan uwa mun fahimci dalilin da yasa ake ainihin sako wannan. Wannan shine dalili, shi yasa muka ce za mu yi wa 'yan uwa bayani. Matsalan karatun da aka yi rana ita yau, karatun rana ita yau a nan ko ɗazu na nuna Mala Ali, ban san ta sauran hanyoyi ba, ni dai ta hannuna mutum 1,400 suka bi karatun. Ana gane wannan? A cikin sati guda. Yanzu mu a masallacin da mun kai mu 100. Ashe waɗanda suke waje, idan muka yi karo-karo muka ɗauki karatun muka tura musu, ya zama sadakatin jariya. An fahimci abin yadda yake? Yawa, to wannan shine. Wani za ka ga a cikin sati ɗaya sai sama da mutum 10,000 su kalla. Akwai wani karatu da muka yi gab da azumi, a cikin ƙasa da sati ɗaya mutum 17,000. Ana gane wannan yi. So kaga abin ya zama yame. Yanzu wanda ya dan tsoma kwabansa a ciki, duk abin da za a yi zai samu wannan lada. Dalilin wannan akan namba da ake gani, ina dan so ne in bambance cewa ba aljihuna yake zuwa ba, na wayannan ayyukan ne. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.